Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin ni'ima, annabin daraja, annabin ɗaukaka, annabin aminci, annabin haske, annabin albarka. Ɗungurungun ɗin rahama ta fadar la ilaha illallahu, bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, kamar inda aka sani, wannan kaset Albidaya wan Nihaya, tarihi na annabin rahama awa 500. Kullum ina faɗa ba an yi ba ne don a ce an wa annabi, a'a. Ba wanda ya isa ya faɗi darajar manzo Allah. Duk abin da ake faɗa bai fi cikin cokali ba. A Allah ne ya ce wala in shakartum la azidannakum. In na muku kyauta kuka gode sai in ƙara muku. Amma wala in kafartum inna azabi, in na muku kyauta kuka bijire, Allah ce azaba ta mai tsanani ce. To mu godiya muke wa Allah. Allah bai mana kyauta ba, Allah bai mana albarka ba, Allah bai mana daraja ba, sai da ya ba mu mai kyauta ɗan masu kyauta, mai daraja ɗan masu daraja, mai albarka ɗan masu albarka, amintacce ɗan amintattu, mai arziki ɗan masu arziki, mai asali ɗan masu asali, annabin rahama, mai kujera ɗaya a fadar la ilaha illallah, alayhi salatu wassalam. To kaga ai ma gode wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ce da annabi wa amma bi ni'imati rabbika fadis, ka zantar da ni'imar da ni Allahu ne maka ya Rasulallah. Shi yasa nake gaya muku, wallahi al'azimu, annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulallah baya iya faɗar ma ni'imomin da Allah ya masa. Kaga na farko, Allah da ita sai annabi irinsa ƙwaya ɗaya ne tak, bai na biyunsa ba, bai daidai da shi ba, bai kamar shi ba, bai kwatankwacinsa ba. Ce ne mun ɗaya ya bi annabi daraja, irin daraja annabi ɗaya ce tak a gun Allah. Ce na biyu, ya zuba ma albarka, albarka annabi wacce Allah ya ma iri ɗaya ce, ba ta biyu. An gane? Abu na uku, sai dunkular da manzan Allah a haske. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Haka Allah ya gaya masa, mun aike ka ka zama mai bishara da aljanna, ka rinka ba da aljanna. In an yi mana kaza ka ce aljanna ta tabbata ga mutum. Shi kadai ne annaba kaf yake cewa in kai wa Allah kaza aljanna na gare ka. In ya tumbatsa kuma in raba aljanna kamar kosai da yara. Shi annabin rahama alaihi salatu wassalam. Shi sa Allah ce wa mubashiran, mai bushara da aljanna, wa nazira, mai gargaɗi da wuta. Yace kar ku shiga wuta, ku to ga hanyar Allah, ga hanyar annabi Muhammadu, ga hanyar Qur'ani, ku to ga aljanna. Haka manzo Allah yake. Waccan hanyar wuta ce, ku rabu da ita. Wada'iyan ilallahi, mai kira zuwa ga Allah bi izini, ai bi izinin rabbihi, da izinin ubangijinsa. Wa sirajan, Allah ya kira manzan Allah, kai wata fitila ne, munira, mai haske. Ko kaji yanda Allah ya ce masa. Kowa da ya san fitila, in ba ita za a rayu? Haske in ba shi za a rayu? To sai Allah ya haɗa annabi duka biyun dan ka san shi a haskensa ba irinsa.
La ilaha illallah.
I zama fitila haska gidan kowa, i zama haske haska imanin kowa.
La ilaha illallah.
Ai shi hasken imani kenan.
Na'am.
Fitila kuma ka haska kowa isan Allah, ya san alkiyama, ya san annaba da mala'iku gaba ɗaya.
A ta ka bincike.
Shine wasu rajan, kai fitila ne muniran mai tsananin haske.
Na'am.
La ilaha illallah. Annabi ai a so shi.
Dole.
Allah i bashi rahama.
Na'am.
Don shi kansa annabi curin rahama ne.
Na'am.
Shi sa duk wata rahama ta bubbugo daga cikin rahama annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi Amin.
To kaga a nan ya ƴan uwa, ai a riƙe annabi.
Na'am. Gaskiya ne.
Sannan bayan wannan Allah ya ɗauko matsayi sai bai manzo Allah.
Sallallahu.
Ice a halittuna kaf ba mai matsayi irin matsayin da na baka.
Gaskiya ne.
Ya ɗauko ɗaukaka, Ya ce ba wannan na ɗaukaka kamar inda na ɗaukake ka.
Na'am.
Ice ba wanda nake so kamar irin san da nake maka.
Na'am.
Ba wanda na jingina kaina da shi kamar inda na jingina ka da kaina.
Na'am.
Ba wanda na faɗe shi a Ƙur'ani kamar inda nake faɗarka.
Na'am.
Ba wanda na haɗa ibadata da kai na ce a ibadata in ba kai ba ta ba. Kaf annaba ko mala'iku Allah ce ban yi kowa wannan ba sai kai kaɗai.
La ilaha illallah.
Ba wanda na ɗau sunana ni Allah na danƙa masa sai kai kaɗai.
Na'am.
Ba wanda na ɗauki matsayi na bashi a fadata sai kai kaɗai.
Na'am.
Ba wanda ni Allah ne masa aiki shi kaɗai a duniya ko a sama ko a ƙasa sai kai habibi Rasulullahi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Na yi maka aiki, na sake ma aiki, na kuma ma aiki.
La ilaha illallah.
Kowa ni Allah yake wa aiki, ni kuma in nema aiki.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Allah ya ce sannan na baka hususiya keɓanta. Na ce hannunka daban da irin hannaye.
La ilaha illallah.
To ya taɓa hannu ana ya taɓa kai da hannunsa ana ƙanshi.
Na'am.
Ya zaro wada yana dunkulalle ya mai da shi dogo.
La ilaha illallah.
Ka binci wannan?
Na'am.
Ya ɗauki dutse a hannu, dutsen yana tasbihi. An gane?
Na'am.
Ya ɓuɓɓugo daga ruwa da tsakanin ‘yan yatsunsa.
Na'am.
Ya yi jifa da hannun, Allah ce ba shi ba.
Na'am.
Ya yi mubaya'an sulhu Hudaybiya, Allah ce da ni aka yi mubayas.
Na'am.
An gane?
Na'am Shehu.
Ba dai ma in fito da karatun fili.
Allah ya kara lafiya.
Eh, ai ƙwara fito da karatu dan su san hannun annabi daban yake.
Na'am Shehu. Gaskiya ne.
Allah isa manzan Allah abu guda 21 a hannunsa.
Na'am.
21.
La ilaha illallah.
Tsaya ka ji.
Na'am.
Allah dai ta sai ya cakuɗa hannun manzan Allah da abu kala uku.
La ilaha illallah.
Ya sa maƙanshi.
Daya.
Idan annabi ya taɓa kan yaro, yaron zai kwana 3 zuwa 7 yana ƙamshi.
Na'am. La ilaha illallah.
Da ya girma za a ce ku leƙa ga annabi can ya baku dabino.
Sallallahu alaihi
Sai a ga yaro sai a ce wallahi kan yaron ya taɓa.
La ilaha illallah.
In bar da shi ka taɓa jin wani na wannan?
Ina.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farcen hannayensa, farcensa in yi haka da su ya fi haske-haske.
Na'am. La ilaha.
Wannan farcen nasa gilas ike koma. Satellite ike haskawa.
Na'am. La ilaha.
In ya ɗakin Khadija sai ya mata haka. Me za ki ɗauka in yi haka ga haka?
Na'am.
Ya hasko su haka wa'annan ‘yan yatsun. Wallah duk abin da ke ɗakin sama da ƙasa gaba da baya dama da hagu sai an gansu.
La ilaha illallah.
Ya haskake bar da shi ba mai irin wannan.
Babu.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da wannan hannun nasa ne an gane ai wani mutum ya zo kansa da kora, ka san dai kora ai, irin kai ya fari yana jini.
Na'am. Na'am. Na'am Shehu. Na'am.
Aka zo gaban manzo Allah. Sai ce ya Rasulullahi, mutane suna kyamata ta akan koran nan ta kaina.
Sallallahu alaihi Na'am. Na'am.
A taimaka a cire mun koras, a bani gashi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya Rasul, na san za ku iya, abun naku ne.
Na'am.
Sai ce Allah ne yake, ya ce ya Rasulullah to ta silaka ai mun.
Gaskiya ne.
Ya Rasulullah ai mun ta silaka.
Na'am Shehu.
Babana ba mumini ba ne, babata ba mumina bace, ƴaƴana ba mumine ba ne, ba ni sunan wannan, dan ƴan uwana na gida ba mumine ba ne, ni ma ba mu imani ba ne.
Na'am. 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 La ilaha illallah.
Ya Rasulullahi wannan gashin da zaka ban shi zai tarkato wa'annan duk su zo gaban ka.
La ilaha illallah.
Abajar ce ta abin da kake so gashi ka samu.
Gaskiya ne.
Ya ce in dai aka yi mau wannan aka bai sabon gashi ga abin da ya gaya ma.
Na'am.
Annabi sai ce matso.
La ilaha illallah.
Sai di Ali ɗauko ƙwarya.
Na'am.
Ya ce Rasul ga ƙwarya ce Aliyu za a yi alwala yanzu. Sai ga Jibril Allah ce ba sai kai alwala ba kai musu abin da za ka yi musu.
La ilaha illallah.
Ba abin da Allah bai sa a hannunka na albarka ba.
Gaskiya ne.
Ka ji maganar nan.
Na'am.
Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ɗau yanki yanki sai ya ce da wannan mai korar ɗaura a kanka.
La ilaha
Sai ya ɗaura yankin. Annabi ya bubbuga ya bubbuga ya bubbuga kawai sai aka ga ta saman wannan yankin gashi yana tsatsafowa.
Na'am. La ilaha illallah.
Yana cewa ɗauke yana ɗauke sai ga gashi lub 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 na balarabe.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ka ji hannun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan mutum ikira babansa ya yi imani, babarsa ta yi imani, matarsa ta yi imani, ‘ya'yansa suka yi imani, ‘yan gidan suka yi imani, shi ma ya imani da Allah da Annabi Muhammad.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Hannun ne ya mu'jizas.
Gaskiya ne.
Ka gane?
Na'am.
Hannun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
An zo in yanke gun ban zo gun ba amma in ɗan taɓa.
Na'am.
An zo za a yi ci abinci, an yaƙi, yaƙin Khandak akai.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Sai Abu Talha sai zo ya ce, ya Rasulallah, an je an yi yan dabaru a gida, wallahi yan gurasa ce da ɗan gari haka dai aka ɗan yi ma Rasulullah, a zo a ci abinci. Sai ce to kamar ya take? Ya ce kaɗan ce. Ya ce kawo mu gani. Aka bi annabi sa hannu ya mutsutsuka taka, sai ya maye ciki, ya ce a je a lulliƙa a tanderun gurasa, a yi gurasa ta fito.
Na'am. La ilaha illallah. Na'am.
Aka gurasa kifi bakwai.
Na'am.
Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi mai mu'ujizar mamaki, hannun ne yake tasarrufin tukun.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Sai ya ce akwai romo? Aka ce babu. Sai ya ce a ɗebo ruwa.
Na'am.
Da aka ɗebo ruwa, annabi ya kaɗa hannunsa, i kaɗa, i kaɗa, i kaɗa, sai ga wani abu yana tasowa.
La ilaha
Sai hannun nasa in zunguro tattasai, tumatiri, ala gafa tumatir, da gishiri, ya yi roman da duk wata romo da za ka yi na duniya Allah bai daɗin wannan roman ba.
La ilaha illallah. Ƙara lafiya. Na'am. Wane shi?
Annabi Muhammad hannunsa, tafin hannunsa, ala gafarta malam, ya fita malam miya telin bau.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya ka bincike. Na'am.
Annabi ya ce to Abu Dala ya ce na ce ba mu zo.
Na'am.
Ya Rasulullahi, kifi bakwai ce, a samu mutane bakwai.
Na'am.
In kuma ka ce ya Rasulullahi mutum ɗaya a bashi biyu, sai ce a'a.
La ilaha illallah.
Anas ce waro mu mutum 50.
La ilaha illallah.
Aka waro mutum 50.
Ya
Annabi ce na gurasa, aka ce gata, yi ɗauke ta da hannunsa kifi bakwai.
La ilaha illallah.
Sai ya ajiye ta a cikin akushi irin na itacen nan.
Na'am.
Ya ɗauko roman nan da hannunsa ya zuba a kai. Ce ko 50 na kowa ya ci.
La ilaha illallah.
In kun cin ya ƙara muku.
La ilaha illallah.
Haba, wannan iyaga, wannan iya gurasa ɗaya ba.
Ƙara lafiya.
Mutum 50 suka ci, wallahi ba su cinye ta ba.
Na'am. La ilaha La ilaha illallah.
Kowa ci ƙoshi.
Annabi Muhammad.
Annabi ce to yaya? Ka ce ya Rasulullah, ai kowa ya ta ishe shi nan.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai ya ce to ku ɗauko wancan akushin. Aka ɗauko. Da ya haka da hannun sai sha
La ilaha illallah.
ruwa ya cika shi.
Allah ƙara lafiya. Na'am.
Sai ya ce ku ɗauka ku sha. Aka sha, aka bar ruwan a nan. Waro 50, wannan sauran ice ku ci.
Na'am. La ilaha illallah.
Suka ci, suka ci, ƙwaya ɗaya daga cikin bakwai ba ake wannan karatun. Suka ci, suka ci, bata cinyu ba.
La ilaha
Wancan ruwan aka sha, aka sha, yana ne waro 50, sai da aka waro mutum 500.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kifin gurasa guda ɗaya tafin hannun baiwar annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu wannan hannun irin na kowa ne?
Ina.
Ko irin na kowa ne?
Ina.
Annaba da wannan hannun manzon Allah ya ɗauki duwatsu suka rinka subhanaka rabbi zalamtu nafsi, subhanaka rabbi zalamtu nafsi.
Na'am. Na'am.
Duwatsun ne suke cewa subhanaka rabbi zalamtu nafsi, wai tsarki ya tabbata gare ka, na mun zalunci kanmu.
Na'am. La ilaha. Gaskiya ne.
Wai duwatsun ne ma suke cewa sun zalunci kansu da kansu.
La ilaha illallah.
An gane?
Na'am.
Da suka bari annabi ya ɗauke su da basi tsalle sun dira a tafin hannun annabi Muhammadu ba.
La ilaha illallah.
Yaya duwatsu ala gafarta malam.
La ilaha illallah.
Annabi sai ya ajiye su gu ɗaya.
Na'am.
Na taɓa gaya muku malam Busiri, Shek Malam Busiri.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Annabi ya taho kwarin duwatsu kawai sai annabi ga wani dutse aka ya ɗauke shi.
Na'am.
Haba! Ashe kowane dutse ya cika da san manzon Allah.
Na'am.
Shi yasa nake cewa kada jamidi jamidi da ba a gane maganarsa daskararre ya ƙaunaci annabi, ya so manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu sallallahu Na'am.
Kai mutum mai hankali mai ilimi ka kasa gano ƙadarin annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga an baka a tafiyar. Na rantse da Allah sai suka gangaro duwatsun. Suna ya Rasulallah ɗauke ni ka laɓa na a jikin fatarka don in samu albarka.
La ilaha illallah.
Ya Rasulallah ɗauke ni ka sani a jikinka don in samu daraja, don in samu ni'ima, don in samu rahama.
La ilaha
Na gaya muku annabi i kallace su, ya musu ayyama shamami.
La ilaha illallah. Na'am.
Kallon haddirin kaji.
La ilaha illallah.
Ka san kaza duk ƙarfin haddirin in ta haka sai ta ci gaba da cin abincinta.
Allah ya taya ka bincike.
In ka san koma gudu.
Allah ka
Ka gane ai.
Na'am shehu.
To manzon Allah da hannunsa ya rinka ɗauka dutse yana koma gold ko dinariya. Wannan hannun na manzon Allah alayhi salatu wassalam.
Amin.
Da wannan hannun ne annabi Muhammad alayhi salatu wassalam aka yi gobara a Madina kusa da gidan Abubakar Siddiqu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Jama'a ta to ta kakakakaka.
Na'am.
Ya Rasulullah gobara ake abu ya ki mutuwa ce, ku je ku yi kabbara.
Na'am.
Ku rinka Allahu akbar, Allahu akbar, za ta mutu gobaras.
La ilaha Dole.
Suka je suna yi, aka zo aka ce ya Rasulullah abu ya girma, in ta mutu sai ta dawo.
Na'am.
In sai ce a cikin ku ne akwai wanda baya faɗata da yaƙini. Sai ga annabi Muhammadu la ilaha illallah da ya jijjiga hannun sai aka ga ruwa ina tsartuwa da iwatsa wutar duk ta mutu.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammad. Annabi Muhammadu.
Haba malam, manzo Allah wasa ne?
Ane ita. Ina.
Ka ji fa watsi ɗaya wa wutar billahi sai ta ɗauki.
Na'am. Dole.
Irin hayakin nan ma ita so babu, ta zama tamkar toka. An gama da maganarta. Bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan hannun na tafin hannun bayo manzon Allah. Da aka yi yaƙin Khandaq, ka duba Anwarin Muhammadiyya, babun yaƙin Khandaka shine yaƙin Ahzab, ba yaƙin zan yi bayaninsa ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Ga karatu ga hujja. Na'am Shehu. Na'am.
Sabai suna cikin sara, sai aka zo wata kamfa ta ki karɓar mi'iwala.
Na'am.
Mi'iwalan an doka mi'iwala shine diga sai ta lauye.
La ilaha illallah.
Aka zo aka ce ya Rasulullah, ga wata kamfa nan ta ki karɓar diga.
Na'am.
Sai ce ku ban digas ku gafara nan.
Ayya, la ilaha illallah
Da yadda muki digar da hannunsa sai ta rinka ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya Rasulallah, assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah.
Na'am. Dan Allah. Sallallahu Allah.
Diga a hannun Annabi Muhammad ice ne bushashe da aka gama da shi. Ta rinka kiran sunan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya daga ya ce bismillah, sai tas sai tarwatsa.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Da ya kalli tsakiyar dutsen sai ya ce alhamdulillah, na ga birnin Shabtanan, na ga Farisa, za mu je mu buɗe ta.
Na'am Shehu. Na'am. Alhamdulillah.
Ka ji magana nan ta ƙasa fa igano, ba garin ba ɗaga kai ya ba, a'a a ƙasan da ya fasa dutsen ta cikin dutsen igano Sham ya buɗe ta, ya buɗe Faris, ike cewa mun buɗe Faris, an gane mun buɗe kaza, irin ka faɗar garuruwa ta ƙasa.
Na'am Shehu. Na'am. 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 La ilaha illallah.
Ka je ka duba littafin ka gani, Anwarin Muhammadiya, babin yaƙin Khandak.
Allah ya ka mutu. Na'am. La ilaha illallah.
Idan baka ga wannan gun ba, kullum ina gaya muku, ku ce ni maƙaryaci ne.
Na'am. Na'am. Wane mutum?
Kowa je duba.
Allah ya ka bincike.
Malamai, ai mu haka muke ai, dan ka je ka ga wajen ma, dan Allah ka ji.
Na'am Shehu. Gaskiya ne. Wala. Na'am Shehu.
Da wannan tafin hannun baiwan na manzon Allah alaihi salatu wassalam, an gane, an tafi yaƙin Tabuka.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Na'am. Na'am.
Da aka je yaƙin Tabuka sai annabi ce akwai wani gari, ganin Bani Hijir, ya ce kada ku sha ruwan gun, kada ku ci abinci a gun, iska za ta taso kowa ya kwanta kai ya tashi.
Na'am. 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 Na'am.
Kan fa abin ya faru annabi yake faɗa alaihi salatu wassalam.
La ilaha illallah. Amin.
Ka ji maganan nan.
Na'am.
Shi sa muke cewa yan uwa ku yi mana afuwa, ku yi mana adalci.
Gaskiya ne. Allah ya ƙara lafiya.
Allah wanda suke cewa annabi bai san gaibu ba.
Gaskiya ne wallahi.
Iskar kan aje gun ya faɗi labarin ice iska za ta taso ka a tashi, za ku je za ku tadda idan ruwa, kar ku taɓa idan ruwan, sai na zo.
La ilaha Na'am. Na'am.
Wallahi ana zuwa sai ga ruwan idanuwansa ƙanana.
La ilaha illallah.
Annabi ya yi haka da hannunsa wuwu, sai ruwa sai kuntsa a baki, ya kuskura ya kuskura ida da shi hannunsa sai ya fari jes haba, sai bul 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 bul.
Na'am. Na'am. Ƙara lafiya.
Annabi Muhammadu kankace mai ruwan ya cika tab.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan annabi ce ruwan ne akwai cuta, tun zamanin Annabi Salihu cutar take bata fita ba, yanzu mun fidda ita kowa sha.
Alhamdulillah.
Jikin manzon Allah duk abin da ya fita magani ne, Allah gafarta malam. To ka ji maganar nan fa, kuskurawa ya da kuma ruwan daga jikinsa ya fito, ya kuskura a bakinsa, ya da tafinsa i watsa mata, idanuwan ruwan ya buɗe.
Na'am. Na'am. La ilaha
Wallahi irin tafasan nan ta tukunya ƙarfe bul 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 haka irin kai kowa sha.
La ilaha illallah.
Tun zamanin Annabi Salihu cutar take an rasa mai fidda ita, sai ga mai maganin cutar take nan ya yi maganin cutar ta fita.
Annabi Muhammad. Na'am.
Algafarta malam. Yanzu wannan annabin yaya?
Sai girma.
Eh, to duk cutar da kake da shi kowace iri ce, riƙe salatin Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu.
Na rantse da Allah sai an yi maganin ta cutar kowace iri ce ita. Ka gane? Ai shi salatin wani sirri ne wanda Allah yake yi. Da zan zo wajen.
Na'am Shehu.
Ka ji yadda Allah ya yi wannan salatin shi kansa yadda Allah yake samun madadi.
Allah ya kawo mu layi.
Ka san madadi? Shi kansa Allah madadi yake ɗauka a salatin Annabi Muhammad. Ka rabu da kai ƙyale Annabi Muhammad. Shi sa Allah da ya tashi ya ce ku ce ni ne salatin.
Na'am Shehu.
Yanzu ba annabi madadi ya ɗebi madadi a jikin annabi.
Allah ya kiyaye.
Ba abin da za ka yi Allah ya ƙar da kai sai Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
Za ka ji muna ce muku wannan annabin girmansa ne wani irin girma ne da shi.
Na'am Shehu.
An kasa gane girmansa.
La ilaha
To me yasa Allah ka ji ya ce komai sai da kai zan yi, in ba kai ba zan yi ba.
Gaskiya ne.
Wannan abun da Allah ya faɗa ɗan uwa, tsaya da ƙwaƙwalwarka, buɗe ka.
Na'am Shehu.
Billahi lazi ibn ki ce a ciki.
La ilaha
Wato da mu bani Isra'ila ne, na rantse da Allah sai mun faɗa abin da za ku yi mamaki.
La ilaha
An gane, saboda tone-tonen da za mu akan daraja da girma da martaba wacce Allah yake dora annabi, kuma da hidimar da Allah yake cewa zan wa annabi kaza, na zuba ma kaza, na baka kaza, sai sun gano.
La ta ka tuka ma.
Yanzu wani bai Yahude ne ba ya zo gun annabi irin gaisuwan nan haka kawai, sai annabi ce idan kare ya lashi kwano, tsaya ka ji, ku wanke so shida da ruwa, na bakwai ku sa ƙasa, ko ku sa ƙasa so ɗaya, ku wanke da ruwa so shida.
Na'am. Na'am.
Wannan bayahudin sai ya ce da sabai, to ku kun taɓa yi kun gano? Suka ce mu bin sa kawai muke. Sai ya ce a'a, sai ya ce ai ba haka ake ba.
Gaskiya ne.
Ya ce ku je ku yi researching don ku gano ilimin da ibaku, amma kawai dan ya faɗa shikenan.
Na'am.
Sai ya tafi gida, sai shine farkon tabarau a duniya na yana, tabaran yana yayi isa ibe kare abinci ya ce lashe, sai ya ɗau tabaran yana sai haka da shi, sai ga tsutsotsi yam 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 yam, ice to ba a taɓa gano wannan cutar ba a duniya sai a zamanin Annabi Muhammad.
Na'am. Na'am. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi.
Billahi lazi malam, kaji ba da aka i ɗebo ruwa sai i wanke so ɗaya zubar haka, sai ga tsutsa ta ragu.
La ilaha illallah. Na'am.
Sai da i wanke da ruwa so shida i ga tsutsa ta ragu. Isa na bakwan tsutsa ta ragu, bata fita duka ba. Isa na takwas bata fita ba. Da ya ɗebi ƙasa i burshi na izuba iyaka, sai ga ba tsutsar.
La ilaha illallah.
Sai ya ce wannan annabin dokta ne.
La ilaha
Ice da mun yarda da shi sai mun ƙaru da su fiye da ku, wallahi sai mun ƙaru da maganinsa.
La ilaha La ilaha illallah.
To ka ji maganar nan fa.
Na'am.
To saboda haka kullum ana so in ilimi izo kakka rufe shi, ka buɗa shi.
Gaskiya ne shi. Na'am.
To ka ji Annabi Muhammad irin gwalagwalan da Allah yake wa hannunsa, a hannu ake fa wannan dan uwa, da hannun ne kututturen dabino, ana gabata malam, aka yanke shi na gu ɗaya.
Sallallahu alaihi. Na'am. Na'am. Na'am.
Annabi sai ya hau kan matattakalar da aka yi masa, sai aka ji
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Duk wanda yake gun sai ji ƙarƙashin inda yake ana nishi.
Na'am.
Sai kama begen Annabi Muhammadu da nishin.
Sallallahu Na'am.
Sai da Aisha
Alaihi salam.
radiyallahu anha alaiha salam ta ce ina ɗaki sai muka ji jikin ƙasa yana nishi irin nishin mutum kamar a ritsa shi.
Amin. Amin. Shehu. Na'am. Na'am. Na'am.
Kututturen dabino, annabi har ya fara huɗu ba sai ya daina huɗu ba, aka tsaya tak.
La ilaha illallah. Na'am.
Ran juma'a ba ya dakatar da huɗubar, ya zo irin gumu wannan dabinan kututturen, ya rungume shi da hannunsa, ya dafa shi, kututturen sai ya shiru.
Na'am.
Sai Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam sai ce me aka yi ma?
Sallallahu. Sallallahu alaihi. Amin.
Ya ce ya ba ya Rasulullahi, ya nabi rahmati, ya nabi izzati, ya nabi taubati, ice kana hawa kaina ina jin daɗi, sai ka daina hawa na, na zo ka zo ka girma ka rabu da ni, sai rai na ya ɓaci, baƙin ciki na i motsa, inda nake son ka a ce ka daina taɓa ni.
Na'am. La ilaha
Ice ai ba zan ji daɗi ba ya Rasulallah. Sai annabi ce to ga zaɓi biyu, yanda kake son mu mu ma muna son ka. Shi yasa duk mai son annabi, annabi yana son sa. To kututturan dabino ne, ya ce yana son annabi, ce ina son ka ni ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. La ilaha illallah.
To yaya kai ba ka so annabi ba?
An gama. Dole.
Eh, sai ce zan shuka ka, ka fito a wannan masallacin na a bakin masallaci a rinka ɗiban ka, ko in shuka ka a ɗebe ka aljanna.
Dole. Na'am.
Ya ce ya Rasulallah, ni ba aljanna nake so ba, kuma ni ba nan masallacin nake so ba, ka shuka na a aljanna ka kai nake so in rinka ganin ka kullum, ka taɓa ni so ɗaya shikenan.
Na'am. La ilaha illallah.
Dabino ana gabata malam. To yaya kai musulmi? Kullum abin da muke cewa da musulmi, ka tsaya ka nutsu, kar kai rayuwar banza, kai rayuwar shirme, kai rayuwar asara, baka da manzan Allah, baka da Annabi Muhammadu, baka da annabin rahama, ka zo ka lalace.
Gaskiya ne. Sallallahu.
Duk abin da zaka yi Allah baka riƙo hannun Annabi Muhammadu ka zo da shi ba, ka yi a samu asara a gun Allah.
Gaskiya ne.
To ba dole mutum ya tsaya nutsu ba?
Dole.
Ka ji maganan nan, Allah gafarta malam. Da hannunsa manzan Allah ya ce Abubakar ɗauko ku tuturan dabinan nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abubakar ya kasa. Umar ku kamo, sai suka kasa. A'a, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi kawai sai zo da hannu ɗaya sai ya dafa shi, sai ya ji shafal.
Ya rasu. Na'am.
Ashe shi abin da yake so annabin da ya taɓa shi.
La ilaha illallah.
Eh, to dan Allah dan annabi, masu wannan matsayin masu ake dafa ba.
Ya. Gaskiya ne.
Dabba jamida daskararriya tana yayin ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya kai musulmi?
Gaskiya ne.
Kullum abin da muke gaya mutane kenan, mu kawai kira muke zuwa ga yan uwa matasa da manya, mata da maza, yara da manya da tsofaffi, a duk da ƙaunar Annabi Muhammadu.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah a ranar alkiyama manzan Allah ya alfahari da mu, itattaro mu ice ya rabi ga al'ummata, ga bayin ka mun zo.
Gaskiya ne.
Allah ce dukkan su inda kake so.
Gaskiya ne.
Mun san zuciyar Annabi Muhammadu mai tausayi ce.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sai ce duk ku tafi aljanna.
Mun gode.
Wa zai ce a'a?
Babu.
Ko akwai shi?
Na.
To ƴan uwa kaji, wannan hannun na Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam shine hannun da an gane na gaya muku da Ƙur'ani cewa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Na'am. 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 Maita. Rama. Karatu ga hujja.
Ka ji maganan nan.
Na'am.
A yaƙin Badar Annabi Muhammad ya ga jama'a ta kai jama'a, jama'a ta taru.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Annabi su nawa ne? Su 300 da mutum biyar.
Na'am.
Kafirai su 1000.
Na'am.
1000 ba. Billahi dawakan da manzo Allah fita yaƙi da su guda uku ne, raƙumai 70.
La ilaha
Su ko kafirai doki 100, raƙumai 700, kuma su 1000 ga manyan makamai.
La ilaha illallah. Ya zubi. Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Amma ka duba raƙumi guda 70, wancan fa su raƙumin 100 so bakwai. Yaya? Ko a guje suka danno ya ba sa ganin za su yi nasara su tattake mutane?
Gaskiya ne.
To ba nan karatun yake ba.
La ilaha illallah.
Akwai mu'ujizar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi fa yana Quraisha, rumfar da aka gina maki haka. Abubakar Siddiqu radiyallahu anhu, kumanda a fadan manzon Allah, gashi ba askare, gashi dan aiken Annabi, gashi yaron Annabi, almajirin Annabi, sahabin Annabi, bafadan Annabi, wazirin Annabi, odilan ɗin Annabi Muhammadu, sannan sirikin manzon Allah.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Sallallahu
Kai Allah gafarta malam, ya fataro abubuwa, gashi kuma wallahi alazimu sakataren Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Dai ya tattara wannan matsayin, ya riƙe kam a hannunsa.
La ilaha illallah.
Shi sa dole ka gode wa Abubakar Siddiqu, ka riƙe Abubakar Siddiqu, kai ka girmama Abubakar Siddiqu.
Masoyin annabi. Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
San Abubakar Siddiqu billahi alazimu ibada ne.
Gaskiya ne.
Ka fahimci wannan?
Na'am.
Da za ka ce ba ka san sa sai kun bata da Annabi Muhammadu.
La ilaha illallah.
In kun bata da manzon Allah kun bata da Allahu.
Gaskiya ne.
Magana ba ta lalace ba.
Ta lalace.
To ka ji ba, yana bakin rumfa a zaune.
Mm.
Ka duba taron mutum 300 da mutum biyar da aka ce da manzon Allah Rasul a zaɓi mutum ɗaya tsaya bakin rumfarka, wanda in rumfar ta taɓu sai dai in ya mutu, sai ce Abubakar zo nan ka tsaya.
La ilaha illallah.
Yaya?
Masoyin manzon Allah.
Bai dada imaninsa ba?
Ya yarda.
To ƴan uwa kullum idan muka ji magana mu mukan kiran bayin Allah, kar ka je kai kanka ta adi, kai kanka barna.
Na'am.
Wannan zai buɗe baki ya gaya Abubakar Siddiqu bakan magana. Ka ji matsayinsa ba?
Mm.
A ce a taron sahabbai kowa yana gun, a ciyar su ɗauki guda ɗaya, in rumfan nan ta taɓu sai in ya mutu, sai ce Abubakar Siddiqu zo.
La ilaha illallah.
Da Allah wannan yaya?
Babba ne.
Annabi ya hanga mutum 300 da mutum biyar.
Na'am.
Annabi duk ya tsallake kowa, tunanin sai na kan Abubakar Siddiqu.
La ilaha.
Sai ce Abubakar zo bakin rumfan nan ka tsaya, na san in ta taɓu ka taɓu, in na taɓu sai dai baka da rai.
Gaskiya ne shi.
Na san ka ɗauranka ka ba fansa gare ni.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu ya fito igaya wani bawan Allah wannan Abubakar Siddiqu.
Sallallahu.
Ko Abubakar Siddiqu laifi ma ka ga laifin?
Ina.
Bare ma kai waye?
Wallahi.
Laifin me zai maka?
Gaskiya ne wallahi.
Masoyin Annabi, ai mutum yana son Annabi ka so shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kar ka sake kai kuskure.
Na'am.
In kai kuskure kai za ka yi asara. Billahi azimu duk alaƙar ka da manzan Allah, in ka taɓa Abubakar wallahi sai ya rabu da kai.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne shi.
Abubakar duk alaƙar ka da shi, in ka taɓa takalmin Annabi wallahi sai ya rabu da kai.
Gaskiya ne shi.
To kuma malam dole mu tsaya ba, ba ruwanmu, ba da kowa muke ba.
Saka da alkhairi. Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Muna kira ga wanda Allah isa zai gane, ko ba haka ba ne?
Na'am. Gaskiya ne.
Yawwa. To ƴan uwa kaji, Annabi Muhammadu ya ga jama'a ta cika.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani ke cewa ai a yaƙin Badar Abubakar an zo ai kaza. Na ce ƙarya ne.
Gaske. Illallah.
Ni na ga gun ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, biyar ba.
Gaskiya ne shi.
Ba alfahari nake ba, a na dudduba ne na gani.
Na'am. Na'am.
Yanzu ko malami ya faɗi littafin zan je ɗauko littafin, sai in duba iyagun da ya faɗa, sai in shiru da bakina.
Gaskiya ne.
In na tashi bayani sai in ce abun da ya faɗa ba haka ba ne, kaza ne.
La ilaha illallah.
Ba zan ce wane ba, amma zan ce karatun nan ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
To ai haka ne.
Gaskiya ne.
Magana ce guda ɗaya ta dan Allah.
Na'am.
Annabi sai ya ce ballik anni walau aya.
Na'am.
Ku isar mun da sako ko aya ɗaya ce. Ya wani zai ɓata wannan ayar ba za ka gyara ta ba?
Dole.
Kaga dole ka gyara ta.
Gaskiya ne.
Abin da ya faru, annabi ina cikin wannan abu, sai kafiran nan suka ɗaura kibiyoyinsu, suka matso, suka matso. Sai sahabbai suka ce, Abubakar, kai man magana fa za su cillo mana kibiyoyin nan. Wai iya wannan magana fa ita ce a ce walbalata. Wai annabi ya ƙi ga Abubakar zai bari akai ka. Subhanallahi. Wato mutane suna zalunta sahabbai wallahi. Ka rasa ma dalili. Ko wai faɗan me za ta yi maka in ka faɗa? Ka zo kayan ka ƙarya.
Na'am.
To shi Abubakar jin nauyin Annabi Muhammadu shi ya hana ya tashi annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka san dalili? Annabi sai rinka na asu, shine gyangyaɗi a cikin rumfa yana haka. Abubakar ile ko ya gani shi ba zai iya man magana ba. Ai da jin nauyi dan girmamawa.
Gaskiya ne.
Shi ba irin ka ba ne Annabi Muhammadu.
Gaskiya ne.
Haka ne ko ba ka ba ne? Abubakar ba irin ka ba ne. Manzon Allah ba irin ka ba ne.
Gaskiya.
Akwai jin nauyi tsakaninsu.
Na'am.
Kai ne sai kallaci wani abu na annabi ka faɗo ta magana akai, amma su wallahi al'azim ba za su iya yi ba. Ka ji maganan nan fa.
Na'am.
Sai annabi ya farka. Yana farka annabi sai leko, sai ga wayannan mutanen. Sai ya ce Marsadil Ganawi, ya Rasulullah, ce ba na aron dokinka. Sai ya bi manzo Allah. Nan gashi an taru mutum 1000 ala gafarta malam. Sai aka ji tafin hannun baiwar Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi
Wallahi da ya karɓi dokin nan annabi ya falla a guje. La ilaha illallah. Ka san annabi bai fiye gudu ba. Amma da iga ga kafiran suna ganin cinta.
Na'am.
Duk wani ba sadauki, wani sadauki na kafiran nan, duk wani attajiri mai kuɗi, duk wani mai jama'a, duk wani sarki ya fito yaƙin, wallahi bai koma gida ba.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu kumandan kumandoji a fadar la ilaha illallah, kai in yi tafiya ka isa ka ƙwace, sai ya dasa la ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne. Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah.
To ka ji fa ƴan uwa, annabi ya fita a guje akan dokin nan. Haba, na gaya muku gashin kansa idare gida uku, wani ya dama, wani ya ɗaya daman, ɗayan ya zo daidai nan ɗin gaban goshin manzon Allah ya tsaya.
Na'am. La ilaha illallah. La ilaha
Sai ƙyalli na ake tashi yar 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 a tsakiyar kan Annabi Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi.
Sallallahu.
Sabon sa suke Allah, ba su taɓa ganin kai irin wannan ba. Tataccen kai, tsarkakakken kai, kyakkyawan kai, la ilaha sai kan Annabi Muhammadu.
Na'am. Sallallahu alaihi.
Billahi lazi ƙura ma ba ta hawa kan gashinsa.
Laita.
Ƙura ba in an yi yaƙi an turbine gun da ƙura, wallahi ƙurar ba ta isa ta hau kan gashin Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. An gane?
Na'am.
Annabi ya tafi da sauri sai haka da hannunsa, wannan hannun nasa mai tsarki, mai baiwa, mai daraja, mai mu'ujiza, mai karama, mai albarka.
Gaske. Na'am.
Ya ka iya fito ƙasa annabi.
La ilaha.
Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Da ya tafi zai ɗebo ƙasar ma sirdin, sai ga hannun Annabi Muhammadu ba zai kai ba. Sai ce ya Rasulallah, mu je in raka ka ka ɗebo ƙasar dawo da kai. Sai sahabbai suka ji lu ya tafi kamar zai faɗa annabi. Ashe sirdin ne ya raka Annabi Muhammadu.
Sallallahu.
Yana dango ƙasar sai dawo da Annabi Muhammadu kai.
Sallallahu.
Sai annabi kalli ƙasa a hannunsa, shahatul wujuh, sai watsa ta.
La ilaha illallah.
Mutum 1000 sai da ƙasar ta shiga idansu da kunnensu da bakinsu.
La ilaha La ilaha illallah.
Hannun irin hannu ne?
Ina.
Dan Allah dan annabi irin hannu ne?
Ina.
A ce mutum 1000 ka watsa ƙasa daga nesa ta je ta tafi. Sai Allah ce wa ma ramaita, ba kai kai jifan ba, iz ramaita a lokacin da kai jifan, walakin Allah harama. Allah ce mu muka jifan ai. Wannan ya jifan da hannunsa Annabi Muhammad ne, amma Allah ce ba kai kai ba, mu Allah mu muka jifan.
Sallallahu.
Yaya ya karatun yake ne?
An gama. Allah ya sai
Annabi Muhammad ya kake ne?
Ya Rasulullah.
Wace daraja ce wannan? Wace irin albarka ce? Wane irin aminci ne? Wane irin haske ne? Wane irin ɗaukaka ne? Ka yi abu Allah ka ice ba kai kai ba, mu muka yi.
La ilaha illallah.
Don Allah ya nuna ma girman Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Haba mala, aka bakka da aka bakka ba annabi ai kai asara. Allah ka yi abu ya ce ni na yi ba kai ba ne. Dan wai Allah ya nuna muku wannan annabi ba in yayi abu Allah ne ke cewa ni na yi. Hannun annabi shi wannan. An gane?
Na'am.
Kuma na taɓa gaya muku tunda magana hannu nake yi.
Na'am.
A yaƙin sulhu da biya sai da aka ɗora hannu 1400 kan tafin hannun Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Amma billahi lazi ko motsi hannun bai ba, saboda mu'ujiza ta karama hannun manzo Allah. An gane?
Na'am.
Ya ce kowa ya ɗora hannu, kowa ya ɗora.
Na'am.
Sannan ƙarshe Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulullahi alayhi salatu wasalam sai ce ga hannun Usman bin Affan Zunnuraini, ya ɗora haka hannu 1400 akan hannun tafin Annabi Muhammad.
Sallallahu. Sallallahu.
Amma wallahi kaga da ya ka kuwa ka hannun bai ba. 1000 hannu, kuma kalli sabai da 400. Allah ce innal ladhina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim.
Gaske.
Annabi ne ya sa hannu ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. Amma Allah ce innal ladhina yubayyi'unaka, wanda suka yi ciniki da kai, suka yi mubaya'a, suka siyan maka, suka ɗauran su, suka danka akan hannunka.
Na'am.
Ka san mubaya'a ba shine ciniki, ai bai'i ne na ciniki ne, sun ɗauran su sun siyarwa da Annabi Muhammad, kuma ba da kuɗi za a biya su ba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi da aljanna yake biya, da aljanna yake biya.
La ilaha illallah. Gaskiya ne.
Suka ɗauki wannan ran na suka ɗora akan hannun annabi. Abin da suke nufi, wannan hannun tun da muka yi ma haka da shi, to duk yanda ka so kai da ran muka yi.
Na'am. La ilaha illallah.
Haka fa sabon manzo Allah suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba kai na yanzu ba, Allah gafarta malam, wallahi ba kai na yanzu ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai so kake ma ka gano illa hannun.
Ya billah.
To ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Ai gashi muna kallo su wa'annan faran su suka ɗauka, ai Qur'ani ne faɗa, ba ni na faɗa ba kai ka faɗa ba.
Gaskiya.
Yace innal ladhina yubayyi'unaka, wa'annan da suka yi ma bai'a suka ɗau hannun suka sayar ma da shi, suka ce garan mu mun baka, ko ka kashe ko kai me, ko mu da ko kan mu dawo mun baka.
Ya Rasulullah. La ilaha illallah. San Allah.
Allah ce inna bayi bayi'una Allah, ai da ni muka yi ciniki. Allah ya ce ba da kai aka yi ba, kuma a ka'ida annabi da shi aka yi.
La ilaha illallah.
Amma Allah ce ai ba da kai aka yi cinikin ba, ni Allah da ni aka yi.
Gaskiya ne.
Yadullahi fawqa aydihim. Allah ya ce to tunda haka ne ma ka sa naka, ni ma gana akan naka sai ba ta cika ba.
Allah. Ya cika.
Wa Allah zai wannan in ba annabi Muhammadu ba?
Babu.
Ya kullum abin da muke cewa da mutane su tsaya su karanci annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
In baka samu annabi ba kai asara ne.
Gaskiya ne.
Wallahi duk tunanin da kwakwalwarka take baka ko za ka yi kaza, ƙarya take baka.
Gaskiya ne.
Ƙarya take baka, baka da annabi to me za ka yi?
Na'am.
Baka da komai, ka zama mutsiyacin lahira.
Babu.
Wallahi me yasa kullum duk abin da za mu yi, kullum abin da muke cewa ka tsaya kai ƙoƙari.
Iya. Na'am.
To kaga wannan hannayen annabin nake faɗa, baiwar da Allah ya musu. An gane wannan ma baiwar hannun annabi kenan.
Na'am. Na'am.
Na taɓa gaya muku Annabi Muhammad a Makka, Aba Jahal da Utbatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin da Walid Ibn Mughira da sauransu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Sai ga annabi ya to da wani wada bai faka ba, irin wadan nan tsoho, kawai sai suka haɗu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sai Aba Jahal ke cewa da manzo Allah, to ku ya kuka yi wannan gajere?
Subhanallah.
Kaji izgili, ai izgilai ne.
Na'am.
Sai ce ai ba ne shi ba, Allah ne shi. Ya ce ah to duk dai ba ka ce Allah naka ba ne? Ya ce Allah nawa ne kuma ni na Allah ne.
Gaske.
To da ba haka ne ai, duk annabi da ka sani ai na Allah ne.
An gama. Gaske.
Allah kuma na annabin ne. Domin me? Allah sai da izabo itace itan kaɗai ce je ka gun mutanenka ka ce na aiko ka, in sun samu aljanna ta hanyar ka ne, don kai na sani kai na tura musu.
Na'am.
In sun samu wuta ta hanyar ka ne, kai na sani, in sun ma ni kaiwa. Duk annabi fa in ka taba shi ba annabin Allah kaiwa, Allah ne ya aiko shi. In Allah ce yi kaza in kai, to ba wancan abun kaiwa ba, Allah kaiwa. Shine abun da har yanzu ba ma ganewa.
Gaskiya ne.
Sai wannan wada sai yake ce har Rasulullah, ka ji abin da Abaja na ce kun yi na haka, to za a bani gaɓoɓi na. Sai ce za ka yi imani? Ya ce a Rasulullah, ai idan ko har na ga na koma na canja yanda nake, dan ƴan hannu ne ƴan gijil gijil, kafa gijil gijil, wuya a dakire, komai nasa dan kankane kuma tsoho ne. An gane? Sai ya ce da annabi in ko da za a bani komai idawo, in kalla Abaja ce irin na wannan, ai ko zan ma bi ka.
Gaskiya ne.
Sai manzo Allah ce to Allah ne ya kirkire ka, shi zai iya baka komai naka. Za ka yi imani? Ce zan yi imani, zan yadda da Allahnka ko ba wanda ya sai hana ni in yadda da shi. An gane?
Na'am.
Kawai ba shi kenan ba, Annabi Muhammad wannan tafin baiwa hannun nasa kawai sai haka i juya nan i kuma juyawa nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Usman bin Affana, ya Rasulullah ga buta kai alwala. Annabi ya tsuguna zai, sai ga Jibril, Allah ce ka tashi, ba sai kai alwala ba, ka gaya Allah komai zai ji kawai. Duk abin da ka gaya Allah ai Allah zai yi.
Gaskiya ne.
Ka ji kimar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Annaba sai sun yi alwala sun sallah raka'a bi sannan su yi mu'jizas.
wasallam.
Shi Allah ya ce kakkai alwala, gaya mana za mu bi magana ka.
La ilaha illallah.
Yaya?
Annabi bai kai agun Allah ba saboda Allah. To kai dan baka ɗaukar da waye kai? Dan kai baka ɗaukar da yanda ake so ka ɗauke waye kai? Allahnsa ne yake ma hidima. To bari kuma kai annabi haka ya da hannunsa kawai. In mutsuka in mutsuka da in ɗora hannunsa akan wadan kawai sa ga yana zaro shi. Yana off, yana off, yana off, yana off, yana off.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Gaɓoɓin da wadan suna fitowa, ƙirjin sanan yana fitowa. Ashe sarcecen ƙato ne malam.
La ilaha illallah.
Sai ga gaɓoɓin ƙafan nan sarta sarta ya miƙe. Ya ci har sula ashe ni ma dai dama babba ne.
La ilaha
Ni ma dama babba ne ashe. Ka ji ba? Sai da ya kai tsawon utubatu ya fi Aba Jahal da kaɗan. Sarcece malam gemunsa ya fito komai nasa ya fari tar. Ya fada kan ƙaban annabi.
Dole.
Sai Aba Jahal ce kai hankali dai ka mai da kai irin da.
No. Lafiya.
Ka san su Aba Jahal.
No.
I kama kafar annabi isin banta. Ya ɗago ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulallah, na gode, yi min izini in riƙe hannunka.
Sallallahu alaihi
Annabi ce riƙe, riƙe. Yi min izini in rungume ka, ice nema in runguma. Yi min izini in shafi kanka, shafa ishafa. Yi min izini in ma sujada, ita bu sai annabi ta boka faɗinsa.
La ilaha illallah.
Ya ce ba a kuwa sujada sai Allah.
Gaskiya ne.
Sai ce to ai Allah ya ni wancan kai kuma ka da ni haka.
La ilaha illallah.
Eh, ai kaga shi agunsa ko ba haka ba ne? To dan annaba suna gyara tafiyar mutanen su ne. In ya bashi aka yaya? Ai kaga shi inda zai ɗauki annabi da ba zai ɗauke shi.
Gaskiya ne wannan.
To haka annabi Muhammad ya masa.
Sallallahu alaihi
Yace ya Rasulullah ina so ai mun afuwa ɗaya. Ya Rasulullah kar a maida ni da. Yace har abada har ka mutu aka zaka zauna. Ya tafi gida matansa da ƴaƴa, kai baba ka canja. Yace annabi Muhammad mai da ƙarami babba yanzu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah kenan.
Sallallahu
A'a wallahi waje waje ne aka rinka zuwa kallonsa. Da ya fito sai a ce a'a garin ya sai ce annabi Muhammad.
Sallallahu.
Haka dama zai daɗi kai kauce ce dama sarce ce da yashe ka gani.
La ilaha illallah.
To hannun annabi Muhammad mai tafin baiwa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane ai. To shi isa nake gaya ma nace shi manzo Allah da kake ganin sa komai a jikinsa in za a ɗauka na rantsi da Allah sai ka ji irin maganin abu.
No.
An gane?
No.
Wani mutum yana haƙa rijiya ta ki karuwa za su girma da Sayyidi Ali. Sayyidi Ali sai ya ce Rasulullah a taimaki wannan mutumin. Annabi sai haka ya ciro silin gashin kansa, silin gashi guda ɗaya.
La ilaha illallah.
Wallahi sai ya ce da mutumin kauce guda. Annabi da ya sake sai ka je tundum sai ga ruwa sama gashin ya fito.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. No.
Annabi Muhammad ya ɗau gashin ya liƙa kawai ya ce mu ci gaba Aliyu.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammad ya daɗe ina haƙar rijiyar ruwan ya ƙi zuwa.
Sallallahu alaihi.
Amma da aka so ruwan ya zo sai aka haɗa shi da mai rahama, mai albarka, mai daraja, mai ni'ima.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A sakan aka ba shi ruwan buƙata ta biya.
La ilaha illallah.
Amma malam to haka annabi in ka dafa shi ka tsira, in baka same shi ba ka yi asara.
Gaskiya ne.
An gane ai. To ka ji ba aka yi gaba kaɗan sai ga wuta ta kama. Har sai dai Ali da manzo Allah.
No.
Ce ya Rasulullahi taimakon da aka yi wancan ai wayannan.
Sallallahu.
Ce Ali me za a ce abun nan?
Gaskiya ne. No.
Kai maganin komai ne.
Gaskiya ne.
Hannunka za ka ɗauka ka ciro abun nan ka jefa wuta ta mutu.
La ilaha illallah.
Wallahi Allah. To haka yake yi.
Gaskiya ne.
Annabi Muhammad da ya sa i ciro gashin kansa, gashin kansa, Allah gafarta mala. Gashin kansa. Wannan tajajjen gashin kan wanda Allah itaje madda da mataji na demon.
La ilaha illallah.
Na taɓa gaya muku.
No.
Allah da kansa itaje wa annabi kai itaje ma daidaita shi. Yaya wannan kan yake?
Girma.
Yaya wannan kan na annabi Muhammad yake?
Babba ne.
Za a samu irinsa?
Na.
Akwai mai tsaftarsa, akwai mai tsarkinsa, akwai mai kyansa, akwai mai irinsa.
Na. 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 Na.
Ko mala'iku ba su da gashin kai irin na annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzannin mala'iku makusanta kansu bai kai kan annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabawa duk kimar annabi to an ce annabi ma an gama.
Gaskiya ne.
Ba za a faɗa kuma.
Babu.
Babu shi.
An gama.
Allah daga kansa ya rufe.
La ilaha illallah.
Wallahi da ya zaro silin gashin guda ɗaya sai ya ɗauki tsakuwa sai ya nannaɗa mata wuta tana rimi. Sai dai ce kai duk ku gabara kowa ya koma da tulu masaki duk ku koma ga abun da ya fi tulu masaki ifi ruwan ma shi ya fi ruwan kashe wutas.
Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Wallahi lazi ina jefa ta duk sai wutar ta ɗauke.
La ilaha illallah.
Ta ɗauke ba alamata.
No.
Sai dai Ali shiga cikin wutas Sai ya ɗauko gashin gashi ai dogo yana kyalli akan wutar, ya ɗauko bi annabi ina manna ce mutawa Ali.
La ilaha illallah.
Shi fa ice da gashi mai da shi koma inda yake.
San Allah.
Kai zaka iya wannan?
Na.
Ko gam kasa sai ya tashi. Ko ba haka ba? To annabi Muhammad kenan bin Abdullahi Rasulullahi alaihi salatu wassalam. Shi sa idan ana gaya maka tafin hannun annabi irin baiwar da Allah ya zazzaga masa, kwakwalwarka sai ta rinka yawo, ta rinka tafiya waje-waje tana tunani.
Na'am.
Wata rana sai da Khadijatul Kubra a Makka
Na'am. Na'am.
Na'am.
Salam.
radiyallahu anha
Amin.
Amin.
kuma alaihi salam, kakar shurafa'u.
Amin. La ilaha illallah.
Eh, ka san ba kamata.
Nana.
Eh, ita a to an gawa da kanta.
Gaskiya.
Duk mutanen da suke ganin ta wata wata wa'annan, ka san fa mutane, wato akwai mutanen da Allah ya kirkiro fa sai sun cuta.
Dole.
Wallahi akan wannan gidan na manzo Allah akwai wa'anda wallahi a to ai kalli fa duk wani nujaba'u, duk wani nuqaba'u da amdu sayyahuna fil arli awliya'u aqdabu agawasu waliyai da duk wani mutum kowaye shi in dai ba annabi ba ne shi, Fadima ta fi shi.
Saka. Gaskiya ne. Na'am. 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 Allah ƙara lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
La ilaha illallah.
To wannan baba Fadima ce, ba ta da alfarma gunta.
La ilaha illallah.
Mutane mahaukata wai sai su rinka buɗe baki, wani ma sai ce ba taɓa sallah ba.
Ai.
Wallahi kai ce da ni a waya wai kana cewa ka nace a'a, Khadija ita ce bayan annabi Muhammad.
Gaskiya. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk duniya har Abubakar ta riga shi imani.
Gaskiya ne shi.
Billahi alazim kan yi to ai ita in annabi ije ya ɗauko gunta yake zuwa.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Kan kuma Abubakar ice wa annabi abu guda ɗaya, Khadija temas ko matarsa ce, uwar ‘ya'yansa.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Mm.
Duk wani mai takama da sharifta, duk wani mai takama da walittaka, duk wani kaloliyan nan takamar su Fadima.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Billahi lazi in ba nan suka fito ba to su zo su yi almajirci a gidan.
Ƙara lafiya.
Ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Zo su samu albarka. To ai Fadima ta Zara'u ce.
Ya salam.
Ga Hassan, ga Husaini, ga Muhsin, ga Umar, Ruqayya, Zainab, ‘ya'yanta ne su shida.
Na'am. Na'am.
Wa'annan Allah bai irin su ba a jikoki, kuma Allah ba zai irin su ba.
Na'am. An gama.
Ita Fadima a Ahlul Baiti da sabon annabi kaf in ka tattara su wallahi ba kamata.
Na'am.
La ilaha illallah.
To ai ba za ka hada da ita.
Babu wallahi.
Tsoka annabi ce ba, jikin annabi ce, ruhin annabi ce, zuciyar annabi ce,
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha
waye kamata?
Babu wallahi.
Mutane malam, mutanen da suke surutai wallahi sai a ce wai Khadija an ce ba taɓa sallah wani ce ku daina irin wannan magana, ku daina shiga gidan da yafi ƙarfin kanku.
La ƙara lafiya.
Matar annabi ce fa, kuma kalli irin abubuwan da suke. To ita ce wata ran suna zaune da annabi Muhammad alaihi salatu wassalam,
Sallallahu alaihi
Amin.
sai manzo Allah sai take ce ya rasulullahi, an ce aljanna. Yace Khadija ai zaki shiga, Allah ya turo ina gaida ni ina gaida ki ya baki aljanna.
wasallam.
Tace wani irin gini ne da ita? Yace ai duk duniya yanzu ba irin ginin. Tace sai nan gaba. Ice tun daga yau har izuwa tashin alkiyama ba za a samu irin ginin aljanna a duniya ba. Kuma kalli duniya, wani gidan in ka je da kanka zaka ce kai wannan kamar aljanna.
Allah ƙara lafiya.
Allah wallahi.
Gaskiya ne.
Kuma ma wai a nan ma fa a Najeriya ma, to fita ƙasar waje,
Na'am.
Hauka tafi.
ka je Saudiya ka ga gida malam, na rantse da Allah in ka yaka sai hularka ta faɗi.
La ilaha illallah. Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi Allah haka ne ai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu nan irin can irin wannan ma babu a nan. To amma annabi ce tun daga farkon duniya har ƙarshe ba za a samu gida irin na aljanna ba. Ta ce har sula wannan wani irin gini ne? Sai ce Khadija kenan.
La ilaha.
Sai ya fita je da sai ya ɗau mayafi kawai sai ta ga ya sa can itace, nan itace, nan itace, nan itace, nan itace. Ya ɗau mayafi in rufa.
Sallallahu
Sai shiga ce Khadija leƙo, sai ta gan shi a gidan aljanna.
La ilaha illallah.
Annabi Muhammadu sai ce to nan gun farfajiyar aljanna ce, shigo ki gani.
Sallallahu La ilaha illallah.
Ta ce har sul a'a, ta kewaya baya ta ga farin mayafi, ta dawo ta ga aljanna a ciki.
La ilaha illallah.
To ka ji maganar nan fa. To wannan ce kake cewa ba taɓa sallah ba saboda kai baka san komai ba. Kawai ba kwa karatu sai karatu sai littafin malamin ka.
Gaskiya ne shi.
Ai ko malami na ne in yi littafi in na duba na kuskure wallahi ala zan ma rabu da kai. To ya batar da ni zaka yi, ya zaka batar da ni?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina ji ina kallo ka je kai da kuma da kumanka.
Lafiya.
Allah wallahi. To dan me zan bi ka ta wannan hanyar? Ai duk wanda zai taba gidan annabi da alaka ta da shi wallahi sai na rabu da shi.
Kowa.
To ai me zaka yi? Ba Abin da zaka in ma za riƙe ba na so.
Hauka tafi.
To ai abu ne guda ɗaya, ai abu ne guda ɗaya saboda Allah. Amma mutum ya buɗe baki kamar Khadija matar manzon Allah, ita ce ta ɗayan musulunci a duniya, ita ce ta ɗaya a duniya wacce ta karɓi addini a hannun annabi, ita aka fara bai aljanna a duniya a zamanin annabi, ita ta fara ajiye goshi a duniya a gaban Allah a zamanin annabi Muhammad.
Sallallahu Sallallahu. Sallallahu.
Ka buɗe baki ka ce an ce ba ta wai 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 kaza kaza kaza, saboda mutane malam ba su iya karatu ba. Wasu mutanen ka rasa ma to wannan littafi suke karanta. Ni sai in ga to wannan ga littattafan da aka sani, qalu bil atiqi duna muhdasatin, haka malaman suka ce ku karanta tsofaffin littattafai ko rabu da sababbin nan.
Allah ya. Na'am. Gaskiya.
Kun ga sababbin nan a nan ake sa illa. To ka je kai mun abu da boko.
Wallahi kuwa.
Allah wallahi ka bani baki ga fasara, na zo na karanta na haddace, ina takaman malam ne nan ko baka karatun yake ba. Irin wannan ne karatun ba.
Gaskiya ne.
Amma da irin wannan ne Allah gafarta malam uwar duniya Khadija uwar duniya.
Assalam.
Ai ta gama ita, ai takama ake da ita. Allah gafarta malam jika shurafa'u kakan shurafa'u duk wani sharifi na duniya da ake faɗarsa, kalli duk waliyan nan yaranta ne.
Gaskiya ne.
Wallahi ba ka yadda ba.
Hauka tafi.
To ka ga wa'in to su kuma kalle su, su kuma kalle su, to ka kallace su wa'annan waliyan yanda ake musu. To billahi alazimu ba su isa yan riƙe takalmin sai da Fatima ba ko Khadija, duk girman nan nasu.
Gaskiya ne shi.
To ba magana ba ce, ai magana ta zo gidan manzo Allah lallaba ta ake yi.
Gaskiya ne.
Fatima fa akwai lokacin da ta to haka, ko da ke ina gaya muku wancan magana, sai ta ganta sai ce to nan dausayin aljanna ne, gidan aljanna ne.
Na'am. Na'am.
Na nuna miki shine dan na ce miki tun daga farkon duniya har ƙarshe ba gida irin na aljanna.
Na'am.
To kin ga irin tsa ta ga duk gwalagwale ne da diamond da dinariya suna kyalli suna sheki. To ka ji maganan nan fa. To Fatimatu Zahra'u towa ta yi, tsaya ka ji.
Alayhi salam. Na'am. Hauka tafi.
Doki doki yana da hankali, yana magana.
Na'am. Baya yi.
To doki ne sai dan so ya buge Fatima ana, sai aka ga an wuce jiga shi an maka shi da ƙasa.
Saka da alheri.
Sai ga Jibrilu, Allah ce a gaida kai, a gaida Fatima.
Na'am.
Ta yi fushi, Allah ya fushi da kansa idoki wannan doki. Allah da kansa idoki doki saboda fushin Fatima yar Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yanzu ya mutum kuma shi sa duk wanda suke cewa ai wani ya taba ta jikin da Allah gafara can, waye sai ta Fatima Allah ya ƙyale shi, Allah ya daki doki
La ilaha illallah.
Na'am.
akan sai da Fatima.
Alaihi salam.
Ta ne malam kamata ai mu dinga kyautata karatun mu wallahi. Ni abin da nake tsoro idan abi shigo gidan Annabi Muhammad, to wallahi taka tsantsan ake da shi.
Gaskiya ne.
Yanzu kai asara, kai asarar rayuwarka.
Na'am.
Wallahi doki ne so ya dan kurjine ta a nan, sai aka ga an yi sama dokin an buga shi a jikin bishiya kwata kwata, aka rasa ma dalili.
Saka da
Sai ga Jibril ya zo gun Annabi, Allah ya ce a gaida kai, a gaida Fatima. Fushi ce Allah ya fushi, doki ya taka shi ma Allah ya taka shi. To kuma na gaba ta malam ka tsaya kake wannan maganganun malam, wannan za ta fushi Allah ya fushi.
Saka da alheri. Allah ƙara lafiya. Na'am.
Waye kana jin zai wa Fatima haka Allah ya ƙyale shi? Ka zo kana ƙarya kana cewa an mata kaza, duk ƙarya da kuke yi, ƙarya ta kawai malam.
Gaskiya ne shi.
Ai mun riga mun gama ai, tunda muka gano cewar Fatima baka isa ka taba ta ba Allah ya ƙyale ka, ba za ka taba ta ba mala'iku su ƙyale ka, ba za ka taba ta ba Annabi Muhammad ya ƙyale ka. Mu mun gama duk abin da za a gaya mana an mata ƙarya kake. Ai to me amfanin nasu?
Gaskiya ne. Na'am.
Ai shine amfanin sa ai.
Na'am.
Doki ya taba ta Allah da kas kai. So malam Allah ka ƙara bar san annabi.
Ai.
An ce lokaci yayi, kuma ya kamata a ce mi salatin nan na mala'ika Mika'ilu.
Na'am.
Matin da lokaci yayi sai mu bari goban Allah kai mu sai mu tashi nan. Allah duk rintsi, duk rikici, duk tabarbarewa, Allah ka bar mu da ƙaunar annabi Muhammad.
Amin. Amin. Na'am. Sallallahu
Allah in ka bar mu da annabi ba rintsin ba rikicin ba tabarbarewa.
alaihi ka ƙara.
To muna da manzon Allah, me zai dame ka?
Sallallahu
Mi salati ga annabi.
sallallahu.
ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Lafiya.